Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ci gaba da amfani da hanyoyin sulhu don mai da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Amma kuma za ta shirya rundunar soji don amfani da su idan dalilin yin haka ya taso. Baya ga takunkumi daban-daban da ta shimfiɗa kan hulɗar ƙasashen ECOWAS da ƙasar Nijar. Wannan takunkumi dai zai shafi duk wani mahaluki ne da ke kawo barazanar ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Dr. Faruk Bibi Faruk ƙwararre ne a harkar siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami ne a jami'ar Abuja. Ya yi bayani cewa
Wannan zai iya zama saboda watakila ana son a ci gaba da tursasa su, ana matsa musu, duk da ana maganar neman mafita ta sulhu a ciki, saboda ita ECOWAS ɗin watakila ba tunaninta ba ne, ko kuma su Bola Tinubu ba tunaninsu ba ne su yadda ko da wasa wannan juyin mulki ya tabbata a yanda ya taho. Shi yasa za ki ga sun ce za su ci gaba da yin amfani da diplomasiya, za su ci gaba da tirsasa musu ta hanyar tattalin arziki da sa takunkumi kala-kala, sannan za kuma su iya ci gaba da matsa musu ta hanyoyin neman sa bakin wasu ƙasashen da wasu ƙungiyoyin. Sannan kuma duk da haka za su shirya idan ta kama sojojinsu na kota kwana, ko kuma za su iya sa baki akan wannan magana, wato sojojin ECOWAS na kota kwana. Gaskiyan magana, idan aka bincika, babu wasu sojoji a ajiye na kota kwana da ECOWAS take da shi da za ta iya wannan aiki da take tunani.
Ko yaya shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa a majalisar dattawa Abdul Ningi ke kallon wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka? Ga abin da yake cewa.
A wannan lokaci mu kanmu Najeriya rashin tsaro ya addabe mu. Muna kukan kan cewa ba mu da yawan sojoji da polis da za su tsare rayukan mu ma, balantana kuma mu fada wani yaƙi da wata ƙasa. Idan aka yi la'akari da kan cewa ita Nijar din yanzu ta samu goyon bayan Burkina Faso da Mali har ma da Rasha. To wannan abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Kuma na biyu, mun yi la'akari da kan cewa wannan damuna ake ciki. Dan a wannan yanayi aka fara kai farmaki, to ki tabbatar mutanen Sokoto, Katsina, Jigawa har ma da Oyo za su rasa wurin zama. To idan sun rasa wurin zama ɗin nan, wani irin tunani aka yi na muhallin mutane da za su bar gidajensu 'yan Najeriya? Wani irin tunanin muhalli aka yi na su kansu 'yan Nijar wannan muke makwata da su?
To sai dai ga ɗaya cikin masu bibiya da nazari kan harkokin ƙasashen waje, Ali M. Ali, ya yi tsokaci cewa.
Shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye maganan nan cewa ba za a nuna ƙarfin soji a wannan, an janye wannan maganar. Abu kuma nan biyu da mutane ba su fahimta ba shine cewa shi shugaba Bola Tinubu ana ganin shine shugaban wannan ƙungiya ta tattalin arzikin Afirka ta Yamma. To a matsayinsa ne yake faɗa da yawunsu, su suka yanke shawarar cewa hamɓarar da mulkin da aka yi na Bazoum aka ba waɗannan sojoji tsiraru wa'adi, ba Bola Tinubu ba ne, shi matsayinsa ne na jagora. To kuma abu ne in ka duba tsakanin Najeriya da Nijar, kusan hanta da jini ne ba ka raba su, musamman arewacin Najeriya da Nijar kusan dunkulalliyar ƙasa suke da can kafin Turawan mulkin mallaka su zo, sai aka samu bambancin reno, wannan na Faranshi, wannan na Turawan Ingilishi.
Duk da waɗannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, bai hana jagororin juyin mulkin Nijar naɗa sabuwar gwamnatin wucin gadi ba, domin Mahamane Rufa'i Kawali, wanda aka ambata a matsayin sakataren gwamnati, ya naɗa ministoci 21 ba tare da bayyana wasu shirye-shiryen gwamnati ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja.
Sojin Amurka wato Afirka ta Yamma za su suka shirya yi don tattauna batun juyin mulkin Nijar. Ana sa ran taron ƙungiyar wanda ECOWAS ta kira za a yi shi ne a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, a yau. Babu wani dalili da aka bayar akan daga taron. A ranar Alhamis shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka bayar da umarnin cewa dakarun ƙungiyar su kasance cikin shirin kota kwana don kawo, wato don dawo da mulkin farar hula a Nijar. Amurka ta ce ita da China sun amince da rubanya yawan zirga jiragen sama da su riƙa zirga-zirga a cikin mako a tsakanin ƙasashen. Wannan na daga cikin matakin da ƙasashen biyu suka ɗauka a baya na rage yawan jiragen da ke zirga-zirga tsakanin su a mako saboda annobar corona. Dan da zuwa watan Oktoba mai zuwa kowace ƙasa za ta bar jirage 24 su sauka ƙasar ta daga ɗaya ƙasar. To amma duk da haka adadin zirga-zirgar jiragen dai ta ragu idan aka kwatanta da kafin bullar annobar coronar. Ofishin jakadancin China Amurka ya ce yana fatan wannan sauyi da aka samu Zai bunƙasa harkokin cinikayya da ma zirga-zirgar mutane a tsakanin ƙasashen.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Brazil, inda jami'an 'yan sanda a ƙasar suke binciki wani gida da wasu mutane huɗu da ke da alaƙa da tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro a wani ɓangare na binciken zargin almubazzaranci da kuma halasta kuɗaɗen haram.
To
'Yan sanda sun ƙwace wata kwamfuta da wasu takardun bayanai da sauran wasu abubuwa mallakin wasu sojoji uku da kuma ɗaya daga cikin lauyoyin Bolsonaro. Ga dai fassarar rahoton editan BBC Leonardo Rocha.
'Yan sanda sun ce Bolsonaro ya karɓi kuɗi da suka kai dala Amurka miliyan 1 daga wajen wasu jami'ai, waɗanda aka ce shugabanni ne suka bashi kyauta lokacin da yake shugabancin ƙasar. Cikin wasu manyan abubuwa da aka ce sun yi ɓatan dabo a yayin shugabancinsa, akwai wasu sarƙoƙi masu daraja da kuma wasu sassaƙe-sassaƙe da aka yi da sunan mallakin ƙasa. Mutanen huɗu da aka bincika an ce su suke sayarwa ko kuma suke yunƙurin sayar da waɗannan abubuwa a madadinsa. Amma tsohon shugaban ƙasar ya musanta yin ba daidai ba. Ya ce gwamnatin masu sassaucin ra'ayi da ta karɓi iko a watan Janairu ta ci mutuncinsa. Sai dai masu gabatar da ƙara a Brazil sun ce hujjojin da aka samu a kan Mr. Bolsonaro daga wajen matarsa da kuma wasu masu taimaka masa ba ƙananan hujjoji ba ne.
Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Leonardo Rocha. To a Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa da hanyar nan da ta tashi daga Kankara zuwa Sheme, wadda kuma ta ratsa yankunan ƙananan hukumomin Kankara da Bakori da kuma Faskari a jihar Katsina, tana neman ta gagara biyuwa. Sakamakon yadda 'yan bindiga ke yawan tsare matafiya, suna yi musu fashi da kuma sace mutane don neman kuɗin fansa ko ma yi musu kisan gilla. Umar A. Umar Kakumi, wani mutumin yankin da hanyar Kankara zuwa Sheme ta ratsa, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani kan halin da hanyar ke ciki da kuma mahimmancin ta wajen sada jihohin Katsina da Zamfara da Kebbi har zuwa jamhuriyar Nijar.
To halin dai da hanya ke ciki shine yan fashi ke yawan tare ta wa'annan yan ta'adda. Ko da yaushe, da safe da rana da yamma da daddare tare ta suke, suna kashe mutane, wasu su kora su daji. An daɗe ana yin wannan hare-hare gaskiya fi sabilillahi, dan ko jiya Juma'a kasuwar Sheme ita ce babbar kasuwa a nan wajejen. Mutanen nan sun hito da safe sun kakkashe mutane kuma sun anshe masu abubuwa kuma sun kora wasu daji.
Kamar mutum nawa suka kashe?
Na Juma'an nan daga Kankara zuwa Sheme abin da muka kiyasta sun kashe wajen mutum tara kuma sun kore wajen 23 daji bayan sun anshe masa mashina da sauran dukiyoyi a mota ɗin. In suka ga wani abu muhimmi za su ɗauke shi a mota su tafi da shi.
To ya batun tsaro fa?
To tsaro ana bakin ƙoƙari saboda akwai mobile, akwai sojoji suna bin hanya, lalle suna bakin ƙoƙarin su. To abubuwan dai muka ga abin yayi yawa, idan an tarba can gurin sai su zo wata wurin su tsaya, in an tarba nan gurin kuma sai su koma wani wurin su tsaya. To shine abin yake damun ya hana ma mu je kasuwa yanzu.
To menene muhimmancin ita wannan hanya?
Eh, wannan hanya tana da muhimmanci sosai saboda kusan duk wanda ya taso daga Nijar ko Kebbi ko Sokoto ko Zamfara, idan zai je Gombe ko Bauchi ko zai je Katsina ko Kano, wannan hanya ita ce mai sauƙin bi, ita ce mai sauri wanda za su bi mutum ya je hankali kwance, kuma hanya ce mai kyau wanda gwamnati ta yi ta kuma ana amfani da ita. Kuma sannan manoma na wannan yankin nan za su ɗau duk amfanin gonar su kai kasuwannin da za su kai. Ka ji muhimmancin hanyar nan.
To yanzu da wannan matsala ta addabi hanyar, ya jama'a ke yi kenan?
To yawanci yanzu dai daga nan idan mutum yana kamar Kakumi haka, to dole sai dai ya bi ta Bakori in za ya Kano ko za ya Katsina. Wanda daga kuma Kakumi ma zuwa Bakorin wajen kilomita 50 ne. Amma kau daga Kakuman zuwa Kankara bai wuce kilomita 20, wanda da kaje zaka bi hanyar Katsina ka tafi ko ka tafi Kano. To amma yanzu dole ta kama dole sai dai ka zagaya. Saboda mahimmancin wannan hanya da kuma munin abin da ake yi shine muka ga ya kamata mu kira ga hukumomin da abin ya shafa su sa mana hannu. Suna yin bakin ƙoƙarin su, amma muna son su ƙara kaimi da jami'an tsaron da su dan a taimaka mana a hidda mu daga cikin wannan kunci da muke.
Umar A. Umar Kakumi kenan, wani mutumin yankin da hanyar Kankara zuwa Sheme ta ratsa a jihar Katsina a Najeriya kenan. To yau 12 ga watan Agusta rana ce ta matasa ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware musamman a duk shekara domin faɗakarwa game da matasa da halin da suke ciki da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta. Take ranar matasan ta duniya ta bana ya mayar da hankali ne ga batun samar da damarmaki ga matasa ta fuskar ilimi da sana'o'i da dai sauransu domin samar da kyakkyawan yanayin rayuwa mai ɗorewa a duniya. To albarkacin wannan rana, Rabi'atu Kabir Runka ta shirya wata tattaunawa ta musamman da wasu matasa, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To yau ce ranar matasa ta duniya, kuma albarkacin wannan rana ina tare da
Sumayya Sani Abdulmumin.
Zainab Mufida Aliyu.
Da kuma Abdallah Ibrahim.
To matasa, barkanku da zuwa, kuma bari in fara da Sumayya. Shin Sumayya, me kika fahimta da wannan rana ta matasa ta duniya?
Yau ce ranar matasa, ranar mu, ranar da ya kamata a bamu 'yanci mu faɗi abubuwan da ke ranmu, abubuwan da ke damun mu na ƙalubalen yau da gobe.
To Mufida, bari in dawo gare ki, shin ke a naki ɓangaren me kika fahimta da wannan rana ta matasa?
Wannan rana rana ne da ya kamata mu matasa mu faɗi ƙorafe-ƙorafenmu da muke da shi, mu faɗi kuma jin daɗinmu da muke da shi.
Abdallah, a naka ɓangaren me ka fahimta da wannan rana?
Eh, ni a nawa ɓangaren wannan rana ne da ya kamata mu matasa mu fito mu nuna amfaninmu da kuma abin da za mu iya taɓukawa al'umma don samun ci gaba.
To Sumayya, waɗanne ƙalubale kuke fuskanta a yau ku matasa, musamman ma na Najeriya?
Eh to, mu matasan Najeriya muna fuskantar ƙalubale irin na rashin aikin yi. Ba a ba mu dama mu nuna wane ne mu, abubuwan da za mu iya da abubuwan da muke da shi, irin creativity ɗinmu.
Mufida, shin ke a naki ɓangaren ya kike ganin ya kamata a yi ta ɓangaren magance matsalar ayyukan yi ga matasa?
Abin da ya kamata a yi shine gwamnati ta samo hanyoyin da matasa za su dinga samun aikin yi, ko ta gina masana'antu ko kuma kamfani ko kuma duk wani abu da zai sa matasa su samu aikin yi.
To Abdallah, a ɓangaren matasa, bayan rashin aikin yi daga ɓangaren gwamnati, ana ganin matasa kuna cewa ku sai aiki babba kuke so, sai gwamnati ta baku aiki. Ba ka ganin akwai wata rawa da matasa za su iya takawa, musamman ma ta ɓangaren yin ko wasu sana'o'i ko da ƙananu ne?
Eh, gaskiya wani lokacin dama ne ba a ba matasa su nuna ƙwazonsu da ƙwarewa, kuma sun zo sun nuna ɗin ma wani lokaci ba a mara musu baya. Kamar wasu misali za su je su ƙirƙira abin da zai taimaka wa al'umma, amma gwamnati saboda rashin samun kuɗi da zai taimaka wa wannan matashin ya samu ya inganta abin nashi, so gwamnati ba ta sa mishi hannu ta tallafa mishi saboda ya samu ya wadatar da wannan abin a cikin al'umma.
Mufida, akwai kamar ƙarancin ba matasa dama a ɓangaren gwamnati da mukamai. Shin kina ganin yanzu yadda gwamnati ke ba matasa dama a Najeriya kamar bai gamsar da matasa ba ko bai kai matakin da kuke so ba?
Eh, gwamnati tana ƙoƙarin ba wa matasa aikin yi, amma bai gamsar da matasa ba.
To wane tallafi ne, Sumayya, kike ganin a matsayinki na matashiya ya kamata a riƙa ba matasa a gwamnatance?
Eh, ya kamata a dinga ba mu tallafi na hannun jari, saboda idan za mu ma fara sana'a muna buƙatan gudunmawa daga gwamnati. Mu ma mu zo mu kafa kanmu da kanmu, ba sai mun jira aikin gwamnati ba, tunda aikin gwamnati wahala yake a yanzu.
Mufida, ana ganin idan an ba ma matasa dama, duk da wannan kiraye-kirayen da matasa suke yi na a ba su dama a shugabanci ne ko wani ɓangare, kamar ba sa yin abin da ya kamata ko da an ba su dama. Me za ki ce kan haka?
Gaskiya abin da zan ce, matasa su dage ne su nuna cewa suna ƙaunar abin da aka ba su.
To mun gode sosai ga baki ɗayanku, Mufida da Sumayya da kuma Abdallah, mun gode sosai, Allah ya maida ku gida lafiya.
Amin, amin.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da bakinta.